Aka kulla sharrin na ce zan kashe wani malami, na bashi likkafani, aka ɗebi gangamin 'yan jarida na Kano, duk jaridar Kano, aka kai sunana, aka ce ni ake son a kama, kuma aka ɗibi 'yan jarida ba shekarun kama nan aka tafi da su, ana jiran na fito su yaɗa wa duniya Abdul Jabbar ne ya yi kisan kai. IG na yanzu shine kwamishinan 'yan sanda a lokacin. Ni da shi a ofishinsa a Bamfai yake cewa malam ban taba ganin gaba irin wannan da ake irin wannan takutar. Yace mutanen nan ka gansu can, kaga waɗancan gayyar duk 'yan jarida ne, wasu suke sai an ba da dama 'yan jarida su hira da mu a hira da kai. Sun biya kuɗi a gadon kai da ɗorai, an haɗa kuɗi, an ɗibi 'yan jarida an tura su fa suka sa aka kama ni, suka kuma tura da 'yan jarida da za su yaɗa cewa bincike ya nuna na an kama ni. Suka ce mu ba mu ne muka kama ka ba, in ji shi IG na yanzu, IG ba wai wani kurtu ko wani ƙaramin IG, ya ce ni a logic, a doka ta aiki, yau da bincike ne ya nuna ka muka kamo ka, to za a iya nuna, za mu iya ba da damar a yi wannan hira. Amma nuna suka yi, su suka ce kai ne, suka kuma takura muka kamo ka, kuma ana aka gayyato ka, dan ma ba kama na kai ba, gayya aka ban na kai kaina, dan ni ban ci ba, ban zubar ba, bana shayi. Ana zuwa aka ga ana gayyata ka abin fai, na ce na san za a kira. Na ce da matata ban alqur'ani, ko in dawo ko ba in dawo ba, ni ne a sama. Ko mu komo ko ba mu komo ba, ba za mu bai kafiri baya ba. A kar mu musallada, mu karsu musallada, kuma mu je aljanna ba gami da hisabi ba. Saboda haka na tafi Bamfai, na je aka ce sai a cire takalma. Wa na ji arto abin ya zo, abin ya zo, aka cire takalma, ba da takalmi kaza kaza, aka rufe ni. Washe gari sai ga gayya gangamin ɗan jarida, an tura min gangamin ɗan jarida a je a yi hira da Abdul Jabbar, shi ya kisan kai. Kuji wannan zalunci. IG na yanzu, ya commissioner of police na lokacin, ya ce ni ban taba ganin musiba irin wannan. Su ban mu mu aiki, ya ce mutanen nan wai mu za mu yi aikin nan ko su? Da commissioner of police na Abuja aka turo tun daga can ya zo bincike, da na Kano suka haɗa suka zauna da ni a office. Ce wannan mutane wani iri ne?